Wata rana ka fito gida za ka masallaci, sai ka ga ƙaya a kan hanya, sai ka ce kai, kada wani ya ɗauke taka, kan wani musulmi ya taka, sai ka ɗauke. Wannan albarkar ɗauke ƙayan nan da kai domin Allah, duk shi yasa da karɓi sauran ayyukan. Ka zo an ce ka taimaka da safe, ka ba da 500, in ka bayar ɗin kenan, ko ba haka ba? Da yamma wani ya zo ka ce kai duka damu ka, sai ka ce duk duniya ne suka dame ka. Kun ji tarihin Abu Mansur. Saboda haka duk abin da kai babu ikhlasi, wallahi tallahi ka zuba garin ka ba ka yi a banza a wofi. Saboda haka salihan bayan Allah sun asasa abubuwa su da alkhairi, ba social media ba. Mu yadda kowa ke da nashi tarihi, muna da namu. Mun yi wayo a masallaci a gida, ba zamanin shehi ba, zamanin shehin da ya biyo shehi. Ana tafsiri, fitilla ake kunnawa. Kai ku je ɗakin wancan ku ɗauko fitila, kai ku je ɗakin wancan ku ɗauko fitila, a zo a sa a masallaci, sai a yi da'ira. In an sa fitila ɗaya, a kewaye masu tafsiri da fitila. Don Allah, don Annabi, waye zai wannan tafsiri yanzu? Wannan lasifika ya tsaya ku gani, ina ci gaba da maganar nan. Ba maganar tafsiri, lasifika da ma ya tsaya kawai, ni ba zan daga murya da wuta. Amma maganar lasifika wancan lokacin bai taso ba ma. A dai ga karatu, a kuma yi karatu. Kuma ko a lokacin da yake na Allah ne haka mutane ke taruwa. To yau haka ake yi? To ko da ka haɗa jiya da yau, in dai ka sa Allah, za ka sadu da Allah. Domin shi ne jiya, shi ne yau. Abinda ake nema a wajen bawa ikhlasi. Amma in ka kuskura abinda kake yi ba nufin manufarka da Allah ba ne, wallahi tallahi billahi da gara ka sai yadda za ka ƙara mutane ka bari. Duk abin da za ka yi, kai shi domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ba zai wofintar da kai ba. Allah ya samu dace, Allah ya mana gafara. Wannan wata, kamar yadda na fara bayani, wata ne na albarka. Mutane su riƙe sunnan yin sahur, su riƙe sunnan yin buɗe baki. Wa'innan alkhairai ne mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da yadda ya tattauna da sahabbai yana yin sahur. Wani hadisi ma, hadisul kursi, yana cewa la tazalu ummatun ma damat fi ta'jilil fitri wa ta'khir suhur. Hadisin kursi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce al'umma ba za su rabu da alkhairi ba in dai suna saurin shan ruwa, in dai ruwa ya faɓa baki a magariba, rana ya faɗa, in suna jinkirta sahur kafin fitowar alfijir. Kada ka tashi kai sahur ƙarfe 3 dare ko 2 dare ko 12 dare. A'a, ina filfilinka? In baccin naka yi baccinka. Manzo Allah ya ce baccin mai azumi ma ibada ne. Kai baccinka, ka kirtaci tsakanin minti 20 30 kafin alfijir ka tashi kai sahur, sai ka ƙarasa lokacinka da ibada. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. A riƙa taimakon juna, a kuma riƙa tsayawa da addu'o'i na alkhairi, nema ma iyaye da malamai da shehannai da ƴan uwa da makota gafara da kuma neman rahama. Muna cikin wani irin yanayi wanda kamar ka ce da kafin yanayin za a tambaye ka, ba za ka ce za a zo wannan yanayin ba. Ba wani daɗewa ba ne, yanayi ne da za a ce maka Najeriya za su shiga wani hali, ba za ka yadda za su shiga wannan halin ba. Wallahi duka daga Allah ne. Mun yi tarayya da mutanen Allah da waɗanda Allah ya jarabce su ba da Allah ba, duka cikin sabon Allah, kowa da irin nashi laifi. Allah ya mana gafara, Allah ya mana yafiya, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ibadunmu, ya mana muwafaka. Za mu tashi a cikin juz'i, wato a juz'i na biyu, wanda nasu juz'i biyu ne, wato dai akalla kismi na biyu. Littafin dama kismi biyu yake da shi. Akwai kismul awwal, Allah da rahamarsa ya gwada mana shi bara mun gama, gashi ya ga dama da falalansa da karamcinsa mun zo kismi na biyu. Za mu tashi, yana da babi guda huɗu. Za mu tashi kismin sani, babi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله عليه وسلم.
Wannan kismi na biyu yana da babi guda huɗu, kowane babi yana da fasalolinsa. Wannan kismi na farko zai yi magana ne akan abin da ya wajaba akan talikai na haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana da haƙoƙi akan kowane ɗan adam wanda ba shi ya ɗora ma kansa ba, Allah ne ya ɗora maka. Irin su faɗin Allah da yake cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Kaga wannan haƙƙin annabi ne a kanka, ba annabin ya ɗora maka ba, Allah ne ya ɗora maka haƙƙin.
Annabi ya zo ya tabbatar maka. Wannan babi zai yi magana akan wannan ne. To da ya ce min hukuki, shi haƙoƙin abu ne masu yawa. In zan yi bayani, ni zan yi bayani a iyakan karatu na ne. Wanda ya wuce ni a karatu da bincike, in zai yi bayani zai ɗora daga kan inda nake. Malam Alƙali ya ci ga abin da ya ɗauko nan, wanda shi ya ɗauka a matsayin hukukul Mustafa. In an samu wani watakila yi bayani fiye da haka. Me yake cewa? Ƙalin Alƙali Abul Fadli.
قبل وفقه الله.
Alƙali Abul Fadli, mun sha karanta tarihinsa, mutumin Morocco ne, asalinsa mutumin Andalus ne. Wato Andalus a ƙasar yau ita ce Spain, amma ya rasu ne a Morocco, a wani gari ana ce mashi Marrakesh. Wannan Marrakesh, shi mutumin Andalus ne, amma ya dawo wani gari ana ce mashi Sabt a cikin Morocco ya zauna. Nan ya yi rayuwarsa. Bayan ya yi karatu har ya yi alƙalanci a garin, ya zama babban malami. An haife shi ne a cikin hijira na da shekara 1000, asifirla, hijira na da shekara 496. Hijira na da shekara na 496. Ya rasu hijira na da shekara 544. Kaga in ka tattara shekarunsa ka bi a hankali, kila shekarunsa 60 ke, shekara 60 kwata-kwata ya yi wannan hidima ma addinin Musulunci. Wannan littafi na Ashafa, ba zan kushe ba, ina faɗi da dadewa. In ka je ƙasar Saudiya kana nema, in ka je wani shago ma ka tambaye shi, ya ce maka da Allah ka wuce ka bashi. Ni mun samu wannan, amma mun je shagon da muka yi sayayya littattafai da malam. Da muka gama sayayya sai ya ce wa malam, bari in baka wani littafi da ya fi duk wanda ka sayan da tsada a Madina. Sai ya shiga su to ya ɗauko littafin a shi ba malam.
Allahu akbar. Allah.
Da ni muka yi wannan, Allahu wakilu wa shahi.
Allahu akbar.
Kaga tun sun ƙi abin, ya zama dole sun karɓe shi, saboda an kai an komo, an tace, an rairaye, an ga ba wanda ya rubuta wani littafi dangane da manzo Allah. Wanda ya rubuta hadisi kamar Sahihul Buhari da Sahihul Muslim, Turmizi, Ibn Majah, Sunan Abu Dawuda, Ahmad, wato duk waɗannan littattafan ka tattara su, duk hadisan manzo Allah suka faɗa, annabi ya ce. Amma shi mai Ashafa zai ɗibo cikin Buhari, zai ɗibo cikin Muslim, zai ɗibo cikin Turmizi, Ibn Majah, Dawud, duk zai ɗibo su hadisan ya sa a cikin littafinsa. Sai ya zauna ya yi bayanin yadda hadisin yake a cikin haƙƙi a kan musulmi, abin da ya kamata ya kulla tsakaninsa da manzon Allah Sai malam kullum yake faɗa a makaranta, ya ce ba mamaki dama alƙali ne, kuma alhamdulillahi alƙalin ba irin alƙalin da ke hukunci da abin da aka bashi ba, alƙali da ke hukunci da abin da Allah ya ce, abin da annabi ya ce, abin da Allah ya koya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu duk wanda ɗan uwansa ke alƙalanci, bayan istighfarin ɗan uwan shi ma sai ya tashi istighfari, sai ka tashi istighfari, don ba abin da Allah ya faɗa yake hukunci da shi ba, ba abin da annabi ya faɗa yake hukunci da shi ba. Yana hukunci da menene? Tsarin kundin ƙasa. Kuma musulmi ne, sai abin da ba a rasa ba. An fahimta da kyau? To saboda haka shi alƙali ma da yake cewa ai alƙali ya idan ya rubuta littafin Ashafa, in zai damu mutane a cire mana, an sa shi ya amfani da ba ya damar ba. Ya ce shi alƙali in ya rubuta irin Ashafa da yadda ya rubuta Ashafa ba abin mamaki ba ne, saboda alƙali ne, ya san yadda ake kama mai laifi, ya san yadda ake kuɓutar da mara laifi, yadda ake nemo masa haƙƙinsa. Saboda haka in ya ce zai magana a kan haƙƙin annabi, ya saba da layi, ba abin mamaki ba ne. Alƙali Abul Fadli, wannan Abul Fadlin ba shi ya sa kanshi ba, malamai suka sa masa na dole. Wato in malami na da falala, to shi Abul Fadli ne. An gane ko? Wa faqahu Allah, Allah ya sa ya dace.
وهذا القسم لحسنا.
Wa haza qismun, yace wannan wani yanki ne, la khasna bit tashdid wa tad'if, la khasna wanda muka tace. Wato in ka ji ya ce wato aka tace, Akwai abin da aka tato daga wurin shi kenan, ko ba haka ba? Ina tatan nan, to akwai abin da aka tato daga jikinsa. Ya ce to wannan littafin, wannan kismin, mun tato wato maganganu akan babi guda huɗu.
في أربعة أبواب.
Alama zakan dahu akan abin da muka faɗa a farkon wannan littafin.
في أول الكتاب. ومجموعها في وجوب تصديقه.
Ya ce gaba ɗaya wannan kismin na biyu, babi guda huɗu da fasaloli wajen 40 da wani abu, ya ce mun yi shi ne wato akan wajabcin gaskata annabi. An fahimta?